Shugabannin ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar ƙulla ƙawancen tsaro da tattalin arziki a tsakaninsu. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugabannin ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar ƙulla ƙawancen tsaro da tattalin arziki a tsakaninsu. Shugabannin na soja da suka yi juyin mulki sun yanke shawarar haɗa kai da juna domin taimakon juna. Yarjejeniyar da aka yi wa laƙabi da Liptako Gourma ta kafa ƙawancen ƙasashen Sahel, wato Alliance of Sahel States (AES), wanda zai tattaro bayanai kan sha'anin tsaro da taimakawa dukkan al'ummomin ƙasashen guda uku. Dukkan ƙasashen uku sun yi fama da juyin mulki tun shekara ta 2020. Na baya-bayan nan shine wanda ya faru a jamhuriyar Nijar a watan Yulin da ya gabata, inda sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ministan tsaron Mali Abdullahi Diop a yayin taron manema labarai ranar Asabar ya ce wannan ƙawancen zai kasance na soji da tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda uku. Ƙasashen dai guda uku suna fuskantar gagarumin rashin tsaro wanda ya somo daga ƙasar Mali a shekara ta 2012, sannan ya watsu zuwa Nijar da Burkina Faso a shekara ta 2015. Al'umma na waɗannan ƙasashe suna fatan Allah ya sa wannan ƙawance ya zama alkhairi ga al'ummar da suke ƙasashen na Afirka da ma duniyar musulunci baki ɗaya. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da dumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.